Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi, baka da wata allura mai ƙarfin gaske? Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske?
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Gode Nura.
Eh, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Kar ka manta fa.
A ba da insha Allah zan na gode.
Da Allah ka zo. Nawa ne wannan nan?
A ka ba kuɗin.
A'a.
A ba da ba.
To na gode ne.
Na gode.
Sai ka zo.
A gaida mutan gida.
Za su.
Yawa.
Mahaifiyarmu ta ɗauke shi tamkar ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Haka zalika mu ma muka ɗauke shi tamkar ɗan uwanmu a cikin gidanmu. Na ɗauke shi na kai shi kamfanin mun sa aka ba shi babban matsayi. Muktar, da aka ofis ɗin?
Gaskiya ofis ya yi kyau, wa ke aiki a cikin shi?
Ofis ɗin marketing manager ne, amma a da.
Yanzu kuma wa ke aiki a ciki?
Yanzu kuma kai zaka mai gurbin shi. Daga haɗuwa ta da kai sai na ga ka fi dacewa da marketing manager. Shi yasa na kawo ka mai gurbin sa.
Kana nufi ni?
Kwarai kuwa.
Ban san ma irin kalmomin da zan yi amfani da shi wurin nuna ma farin ciki na ba dangane da wannan karamci da ka nuna min. Sai dai in ce Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. A yi wa wani kamar yi wa kai ne. Kuma burina a rayuwa shine in ga na taimaka maka. Kai kuma sai ka ƙoƙari ka taimaki kanka. Wannan kawai shine burina. Ka zama mutum, ka rabu da wancan a ƙananan sana'ar da kake yi. Tunda an zama mutunci sosai da sosai tsakanin iyaye da iyaye. Shi yasa na kawo ka. Don haka yanzu
Matar da zan aura. Sai
Baiwar Allah, ke ce Habiba?
Ni ce.
Ko za ki?
Hello?
Kuɗaɗen sun shigo ko amarya?
Eh, na gani, amma kuma kamar kayi mistake dan 500,000 nake gani a nan.
A'a, ba mistake ne ba. Da sani na na turo miki wannan kuɗaɗen. Saboda na san zaki iya buƙatan su a yanzu. Musamman lokacin da kuke ciki na da hadan biki yanzu, na san za su miki amfani.
A'a, to ni me zan yi da kuɗaɗe masu yawa haka? Ba abin da zan yi da su ai. Wannan ɗin ma da kaga na tambaya, kuɗaɗen hannuna sun ƙare ni shi yasa.
Duk da haka, ki riƙe kuɗin aurenki. Na san za ki su miki amfani wata rana.
To ka bani kuɗaɗen nan masu yawa a matsayin me kenan?
Ki ɗauke shi a matsayin kyauta daga gare ni.
To, na gode.
To ba damuwa, na gode ne ma. Yawa.
Kin ji wai ba mistake yayi ba. Amma gaskiya abin nan da mamaki. Me yake tunani kenan?
Kin ga, kin san me zai faru? Da Allah ƙyale wannan zancen. Ki tashi mu je banki mu je mu ciro kuɗin nan kawai mu biya mutane abubuwan da za mu ci gaba da harkokin mu da kuɗi. Ba mu yi ba ko roƙon shi muka yi. Mu tafi. Bayan faruwan haka da kwana 3, mun sake haɗuwa da Bilkisu.
Habiba, ni fa ina kokonto akan al'amarin Muktar.
Kokwanton da kike haka kuwa?
Banda kuɗin da ya tura min shekaran jiya, yau ma ya sake tura min 250,000. Kuma ba ni na tambaye shi ba. To me hakan yake nufi kenan?
To me a ciki? Dan mutum ya saka alkhairi da alkhairi. Ai ba wani abu ne. Ni kawai ina ga na yi la'akari ne da irin halaccin da Nura ya masa. Shi yasa shi ma yake ƙoƙarin kwatanta miki ai.
Ni ma hakan na yi zato. Amma kuma ta wani ɓangaren sai in ga yana yin kyautar ne saboda wani dalili.
Wallahi ni kuma bana tsammanin haka. Kawai ina ga yana miki wannan karamcin ne kawai da zuciya ɗaya.
Allah ya sa. Kin ga ma shi yake kira. Ki ɗauka ki ji ko. Hello? To. Kin ji kuma yana ƙofar gida.
To ki je ki ji ko me zo da ita.
Ha, ɗauko gyale dai mu je mu ji ko me ya zo da shi.
Ashe kuna tare.
Yanzu ai bacci ne kaɗai ke raba mu tunda wuni muke muna shirye-shirye.
Maganar dai kenan kullun shirye-shirye kullun shirye-shirye. Shi sa ma duk na zaƙu a gama hidiman wannan bikin nan shirye-shiryen nan ya wuce hakan.
To, kin ga shi da bayi yake ba abin da ya bi ya dame shi, kai da kake dan kallo ma a cikin wannan abin.
Ai a wannan hidimar bikin na wuce a kiran da ɗan kallo Habiba.
To shikenan, kaga. Ni zan tafi, kin san me kai na jira na kai zo ya dinga jira na birin jan an saka sai kin shigo. Sai an jima.
To sai an ji. Wato Bilkisu wata muhimmiyar magana ne ya kawo ni. Jiya mutumin naki ya kira ni. Ya ce min ya canza muku gidan da za ku zauna. Shi ne ce in zo in ɗauke ki ki je ki duba. Idan gidan ya yi miki sai a ba su kuɗin gidan.
Gida kuma?
Eh, gida.
To ai ni ko a ina ya ajiye ni ma ai ya san zan zauna.
Eh, duk da haka ya ce ya fi so ki je ki zaɓa yadda kike so. Haka ya ce min.
Da na san haka ne ai da na tsaye da Habiba mun tafi tare ko?
Eh, ba matsala, mu je in mun dawo wata rana ki ɗauke ta ki je ki nuna mata.
To shikenan.
Ba tare kuka tafi kenan a wannan lokacin?
Ba tare muka tafi tare da su ba.
Malama Habiba, a wannan tafiyan ne abin da yake ƙoƙarin gaya ma kotu da suka tafi ya faru, ko kuwa akwai wani abu kafin wannan lokacin?
A'a, a wannan tafiyan da suka yi ne wannan abin ya faru.
Malama Habiba, kya koma ki zauna ko? Wannan kotu ta ɗage zamanta zuwa ranar 23 ga watan 4, 2015 in Allah ya kai mu domin ci gaba da sauraren shaidu. Shi kuma wanda ake tuhuma a je a ci gaba da ajiye shi a gidan yari har zuwa wannan rana a kawo shi.
Hajiya?
Na'am. Sannu, mun gode fa. Mun gode, barista. Amma gani nake kaman alƙalin bai gamsu da bayanin da muka yi mishi ba.
A'a, Hajiya. Ba na son ki karaya. Ai ita shari'a saɓanin hankali ce. Kuma mun yi iya duk ƙoƙarin da za mu yi. Amma ina mai tabbatar miki cewa in Allah ya da nasara tana gefen mu daga ƙarshe.
To, alhamdulillah, na gode.
Na ji duk sharrin da kuka yi wa Muktar saboda ku kare wa ɗan uwanku. To amma ina son ku sani, idan har ba shi da alhakin ku, wallahi Allah sai ya saka mu.
Insha Allah. Wannan kuma wace ce?
Wai ita ce nake ji wadda ake shirin ɗaura mata aure da Muktar kafin rasuwarsa. I think ita ce.
Malam, haba. Tun daga baya nake malam malam kayi banza da ni. Tsabar rashin gaskiya da fito na fito da Allah ƙarara. Ka ɗauki ciyayi ka sa a kanka kai ka nuna sadidan ƙarya ce kake so kai mata gurbi inda gaskiya take zama. Ƙaryar ku ba za ta yi ba. Wallahi.
Bawan Allah, ban fa fahimci inda ka dosa.
Ibrahim da ke Musa Waro tare da injiniya Ɗanlami mai gyaran mashin da ke kasuwan bacci.
Me kake so ka ce mini?
Baka fahimta ba, mutum ki ɗauki wuƙa ya barma masa ya kashe shi, hakkin wannan jinin ma ba a bari ba. Sannan ce za a ni kan da ƙarya wai ka zo kana garin gurin malam kana gaya masa iya gaskiya wai kai kake faɗe bayan ƙarya ne, ka ɗauki ciyawa ka ɗora a kanka.
To, yanzu abin da nake so da kai malam.
Anisa da Khadija har ma da Firdausi 'ya'yan Bala na gura da jinjirin 'yan zaɓe ƙwace a gaishe muku da 'ya'yan Alhaji Sani Kaura direban tanka tare da 'ya'yan Alhaji Musa mai maganin faɗa a layin dattawa daga Kaduna, sai yaran Mu'awiya ɗan zaki da tare da yaran Aisha Ismail.
Ita shari'a fa da ka ganta sabanin hankali. Yadda kake zatanta ba haka za ka same ta. Tunda na fahimci cewa kana da bayanai gamsassu wadda kake son kotu ta yi maka kadi. Ina zuwa.
Ki wuƙa in barma masa amma a take magana ina. Allah baya.
Ado mai ɗan kunne kasuwar Kakuri da fatan sun ji kuma suna nan cikin.
Bawan Allah, yaya asalin sunanka?
Ina ruwanka da sunana, me haɗa ka da sunana?
Ya karanta wannan katin da ya fito daga hannun Alhaji Sani Kaura direban tanka a
A'a, sunanka da kuma inda kake shi nake kawai buƙata.
Ni ne nan ya wala unguwar daɓai kwanan mai dile. Gardi muni da kuɗi, ai ba ya tsado mataki a kai.
garin Sakina mai unguwar Kinkinau
Ya wale anguwar Dabai.
Eh, kware kuwa. Ni ne nan ya wala unguwar daɓai, ba tsoro nake.
mai ritaya, sai Lalo mai ƙarfe baban Fati angon Fati
Ya wale? Don Allah ka jira ni ina zuwa.
Eh?
Muhammadu Wakas Chairman Junior Kekeri tare da Alhaji.
Jira. Kai. In jira kana zuwa. Sannan a ɗauke ni a sana cikin ɗan akwakun nan, in an gama jinkiri kaɗan a tafi da ni, bayan na rana ma daga gidan ba a ɗora da ni ba. A ritsa da ni. Na kin tsaya ɗin buga babur ɗina zan ƙara gaba.
Wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ya an ci nasara kuwa?
An dai zaman farko. Sai dai na ga abin nasu akwai munafinci a ciki.
Munafunci? Kamar yaya?
Munafunci mana. Ya wanda ake tuhuma da laifi ya riga ya amsa laifinsa, amma a tsaya ana kace da ce har aka ce an ɗaga ƙara sai zama na gaba. Munafukan alƙalai kawai.
Kun san shari'a kuwa? Kin san wani abu, Talatu? Shari'a wata abu ce wadda take buƙatar bincike, take bin diddiki tun daga farko har ƙarshe. Na tabbata wannan alƙalin alƙali ne mai gaskiya don baya karɓar cin hanci. Ballantana har ku kawo wani tunani a cikin zuciyarku wanda ba shi ba ne.
To, sai dai in mun gani. Ina nan muna jira. Mun shiga cikin ɗan watsa ruwa.
Ni dai ban ji daɗi ba gaskiya.
To wallahi kin dai ji duk hanyar da zan bi in kullo masa domin ya gani in taho wurin nan, wallahi na yi bakin ƙoƙari na, amma ya ki yadda.
To in shi ba zai taho ba, fi sabilillah ke ba zai bar ki zo ba. Kuma fa shaidu ne ba masu zaman kansu.
Ya san da haka, kawai dai ya sha alwashin cewa shi ba zai shari'a ba ne da wanda ya aikata laifi domin ya riga ya mutu.
To ina soyayyar ɗa ga mahaifin take? Ko shi baya jin raɗaɗin abin da Muktar ya aikata ma Bilkisu?
Yana ji, dan ya ma fi ni ma shakuwa da ita.
Amma ni na tabbata inda Muktar yana raye, na san yadda ƙarfin Alhaji ya ƙare akan wannan shari'a.
Kai jama'a, namiji kenan. Namiji sai dai a bar shi. Yanzu ko zaman da za a koma jibin ba zai barki ba kenan?
Kayya, zai yi wuya Alhaji ya bari.
To shi kenan. Ai idan kotu ta buƙace ku, dole ku je ko? To.
Shari'ar mu ta farko za mu ci gaba da watan shari'ar Nura Mas'ud da kwamishinan 'yan sanda.
Yau Habiba, ba san ba tare kuka fita tare da Bilkisu ba?
Tare muka fito. Amma ni a waje na bata na wuce gida, na bata sai tare da Muktar. Lafiya?
To, ni da na ga ta shigo min cikin wani yanayi tana ta faman kuka. Sannan na yi ta faɗa min me yake faruwa, ta ƙi ta tanka mu.
Ina Bilkisun take yanzu?
Tana nan cikin bayan ƙofa cikin ɗaki.
Bilkisu. Bilkisu. Dan Allah ki mun magana, wai me yake faruwa ne?
To, ga ta nan dai, wataƙila ke ta gaya miki. Tun ɗazu nake fama da ita ta faɗa min me yake damunta. Ta ma ƙi ta saurare ni kawai banda kuka ba abin da take yi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. San da zuwa Alhaji.
Yawwa sai. Suna mama. Me yake faruwa da ke ne haka?
Ato, kila kai yanzu da ka zo ta saurare ka, don kila ta fi jin tsoron ka. Amma mu tun ɗazu muke fama da ita ta faɗa mana me yake damunta, ta ƙi ta saurare mu banda kuka ba abin da take yi.
Me sunan mama? Me sunan mama? Me yake faruwa ne wai? Ya zaki sun kai da kake ta kuka kuma ai magana ki tanka mutane?
Abba, dan ba mu waje Umma mai magana da ita. Dan ba mu waje kaɗan.
Me sunan mama? Kin fita kin dawo cikin kuka, ga alamun damuwa a tattare da ki. Amma na yi na yi umman ki tayi kin ki tanka mana. Me sunan mama idan
Allah ya sa dai kamar yadda yake son ki, ke ma kina son sa haka.
Ni ma ina ji da shi. Kuma ina tunanin son da nake masa ma ya fi wanda shi yake min.
A'a, ke dai kina son sa. Amma a irin da na ga Nura na haba-haba da ke, bana tunanin soyayyar da kike masa ya kai tasa.
Dole ka faɗa haka ai, saboda kai abokin shi ne. Amma ko yanzu da a ce za a yi ƙuri'a, to mutanen da za su yaba wa soyayya ta sai sun fi nashi.
Eh, haka ne.
Muktar, ina so in yi maka wata tambaya.
Ah, To, ina jin ki a Tango.
Me yasa kake bani kuɗi masu yawa kuma akai-akai?
Eh, ni karan kaina ban san dalilin da yasa nake miki hakan ba. Abin kawai da na sani shine nakan ji daɗi a raina idan na yi miki hakan.
Amma baka tunanin zai iya jawo mana matsala da Nura?
Idan ya san ina baki kuɗi?
Eh.
Eh, zai iya zama matsala, amma ke me zai saki gaya masa?
To ai ko ban faɗa masa ba zai iya sani. Kuma ina tunanin hakan zai iya kawo zargi a cikin lamarin nan. Don haka ni ka daina bani kuɗi, wanda ka bani ma sun ishe ni, na gode.
Amma Balkisu, ai kuɗi ba sa isan mutum komai yawansu. Amma ba damuwa tun da kin ce kar in sake baki kuɗi, in Allah ya yarda daga yau ba zan ƙara baki ko kobo ba.
Kaga, ba wai ko ban gode wa irin kyaututtukan da kake min bane, a'a. Kawai ba na son wata matsala ne ta shiga tsakanina da Nura. Ka yi haƙuri.
Ba komai, na fahimci ki. Ki tashi ki wanka amarya. Ki je ki gyara jikinki, in tafi in mai da ke gida.
Tun da nake a duniya, ban taɓa jin labarin tsinannen mutum irin Muktar ba.
Kai Bilkisu asibiti a je a zubar da cikin. Aka zubar da cikin amma sai ya zo da kuskure. Jini ya yanke mata. Aka rasa dalilin faruwar haka. Daga baya hankalinmu ya tashi gaba ɗaya har aka kai manzilin da kowa ya karya da jikinta. Babu abin da muka iyaka muka tasa ta gaba ni da mahaifiyarta muna ta.
Na yi miki alƙawari babu wanda zai ji wannan magana har abada. Sannan kuma na gode da abin da kika aikata. Ban taɓa tsammanin cewa za ki iya baiwa wani kanki don kin ga bana nan ba. Ko ban taɓa tsammanin cewa a rayuwa akwai wanda za ki miƙa wa zuciyarki bayan ni ba. Na gode.
Nura, Nura kafa ga laifinta. Ita kanta ba a san ranta hakan ya faru ba. Wallahi fyaɗe aka mata. Ta yi duk ƙoƙarin da za ta ga hakan bai faru ba amma ta kasa.
Fyaɗe?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
Assalamu alaikum.
wasallam. Amin wa alaikum salam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Umma,
Allah ya mata cikawa. Ki faɗa ma likita.
Muktar, me yasa kai baka ɗauki wannan matakin ba? Kuma har da ka fahimci cewa Muktar shi yi ma Bilkisu fyaɗe, wanda wannan shine ya kawo sanadiyyar rasuwanta, me yasa ba ka kawo shi ƙara kotu ba don bai maka haƙƙi?
Ya mai shari'a, ba na so in karya alƙawarin da na ɗaukar Bilkisu. Na kange wannan sirri kamar yadda ta roƙe ni in yi mata kafin ta rasu. Ko yanzu ma babu yadda.
Hukunci bisa ga nazari da kotu ta yi da kuma tarin hujjoji da shaidu da gabatar a gabanta, kotu ta gamsu Malam Nura ya aikata kisan kai a lokacin da ba shi cikin hayyacinsa, kamar inda Muktar yema Malama Bilkisu fyaɗe, wanda hakan ya kawo sanadiyar rasuwarta. Sannan